Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da dawowa shirin da muke gabatar da web design da Hausa. A darasin da muke a can baya, ina jin muna nan a table kamar yadda za ku gani. Wato mun fara abubuwa da ya shafi form, mun fara taɓa form. A cikin form har mun creating abin da idan mun yi running zai ba mu kamar haka. Wannan ainihin shi ne za mu ga form ɗin da muka yi designing, ga name nan, ga box ɗinsa da ke ƙasansa, wanda in mun ga dama za mu iya cire box ɗin ya zama daidai da shi layi ɗaya kamar yadda muka ga baya, saboda a ƙarƙashin name ɗin mun je mun sa ainihin break, shi ya sa ya koma ya je ƙasa. So idan muka koma sama wajen input ɗin na ainihin wannan name ɗin da muka sa, ga shi can sama wajen name, wannan break ɗin idan muka cire shi muka yi saving, sannan muka koma can, idan muka yi refreshing za ku ga ya koma sama. Ok, na wajen male da ainihin wannan kenan. To bari mu mayar masa. So ba shi muke so ba, wancan muke so na can sama shi ne. Sai mu duba can sama da aka ce wajen first, aka ce ainihin name, ga name ɗin, so ga input ɗin shi, input ɗin da ke jikin name. So waɗannan su ne. So idan muka cire su jikin label ɗin da suke tare da shi, so muka yi saving, muka yi refreshing, so zai koma ainihin name ɗin zai koma saiti can, sannan male zai sauko ƙasa kamar yadda yake ainihin da radio button, sannan check box ga su nan, sannan na date, sai email, sai na click button da muka yi creating. So a darasinmu na yau abin da za mu gani shi ne wasu important attributes da ya kamata ainihin values ne na ainihin da ake sanyawa, wanda they are predefined value da ake sawa na input, suna nan da ainihin yawa. Da farko yanzu mun fara tun daga sama ne, daga sama mun fara ɓangaren wajen name. So idan muka duba a wajen name, input type ɗin da muka ce text. So wajen text, amma name ɗin nan ba mu sa mishi komai ba, value ba mu sa komai ba. So wajen name in mun ga dama za mu iya saka ainihin name, value in mun ga dama za mu iya sa value a wajen. Mu je value for instance, sai muka je wajen value sai muka sa Musa. To da muka sa Musa a value ɗin, idan muka yi saving, in muka je muka yi running, idan muka yi running za ku ga Musa ya fito nan wajen, wanda ainihin idan na zo ainihin typing za ka ga da na sa value Musa sai Musa ya fito gabaki ɗaya. Akwai wani place holder da za mu zo wanda za mu saka daban, amma wannan sa value a wajen sai ya fito min da value. So duk sanda na yi running za ku ga da Musan nan ya fito min, saboda na sa Musa a matsayin mene ne value da muke so ainihin ya fito a wajen. To wannan shi ma wani wannan ne. Sannan duk abin da ka sa a value na input text ɗin gabaki ɗaya, to haka zai fito a cikin browser. Sai abu na biyu shine checked attribute. Akwai wani attribute da ake kira checked, wanda wajen radio button ɗinmu da muka saka gabaki ɗaya, to duk wanda muka zo misali radio button nan wajen, idan wajen value ɗin muka zo, so radio button ga nan type shine radio button. So idan muka zo muka sa mishi checked a gaban shi, misali radio button, sai mu zo mu sa checked a gaban radio button, to zai zamana cewa yayi checking. So haka yanzu nan sai na zo na sa mishi checked, na sa checked, an gane, gabaki ɗaya na rufe wannan da tunda a buɗe yake checked. So idan muka yi za da shi wannan radio button ɗin zai zama shi ya ɗauki wannan check ɗin da aka sa masa. Kun ga male aka sa sai ya zama male, an yi checking male. So ko da ka checking female a gaba, tunda mun riga mun sa male check, shi ba zai taɓa fita ba. Amma female ɗin nan ka gani, saboda mun sa mai checked, to duk wanda muka ɗauko muka sa mai check checked zai zama cewa ainihin yayi checking kenan. So saboda haka shi ma wani attribute ne da ake sakawa, yana da muhimmancin gaske, yana da ba da bayanai a cikin ainihin wannan. So za ka iya zuwa da wanda ka ga dama dukkansu gabaki ɗaya ka sa musu check check check, za ka iya sa musu check ɗin gabaki ɗaya, za su ɗauki wannan check ɗin gabaki ɗaya. Kamar yanzu na check box ɗin nan da muke da shi, shi ma za mu iya sa mishi yanzu duk ya zama an yi checking ɗin shi. To idan muka yi copying muka zo na ainihin check box, ga su nan gabaki ɗaya. A check box dukka idan muka zo ga su nan, check box shine wannan check box daga nan wajen. So idan na ga dama a value ɗin zan iya sa ainihin checked.
In ka sa checked a value, wato checked, idan na yi refreshing, so za ka tadda ainihin idan ina so in sa check ɗin ya ɗauka dai gabaki ɗaya shine in na share gabaki ɗaya, na share, na zo nan wajen sai na sa, sai na sa checked, haka zai fi. Ga nan ya fito ma da kalansa, ya nuna yanzu ya ɗauka. So idan na yi refreshing, na kaga ya yi checking kenan. So zan iya ɗaukan check ɗin nan gabaki ɗaya in sa ma sauran. Duk wanda na sa mai checked zai zama shi ma check box ɗin ya kasance da ainihin checked. Idan na zo misali na sa ainihin wannan, na sa checked shi ma, na yi saving. To idan muka yi refreshing, muna refreshing, za ka ga shi ma ya zama checked, Ghana ta zama checked. Idan ka sa wa Togo, the same thing. In na zo wajen Togo, check box ɗin ga nan, ina zuwa in na sa, idan na yi saving, so in na yi refreshing, shi ma kaga Togo ya zama checked. Wa'innan su ne masu mahimmanci abubuwan da muka nemi mu shigo da su saboda a kula da su na checked. Za ka iya sa wanda zai zama komai ya zama checked. Sai wani attribute mai mahimmanci shine disable. Wato za ka iya sa ainihin disable. Idan ka sa disable, to ba za a iya ainihin shigar da wani bayani ba a cikin wannan ramin, saboda idan ka sa disable ka kulle wannan ramin, saboda haka ba wanda zai iya ainihin shigar da wani bayani a cikin wannan. Misali, mu je input na ainihin wajen name can sama. A wajen name, idan na yi saving, na yi refreshing, za ku wajen name ga Musa ma a ciki. So mun sa Musa Musa wajen ainihin wannan. To da zan zo wajen name ɗin har ila yau, input na name, ga shi na wannan shine inda na sa Musan nan gabaki ɗaya. Let's assume sai na share gabaki ɗaya, sai na sa ainihin disable. So idan na sa kalmar disabled a nan wajen gabaki ɗaya, in na yi saving, idan na yi refreshing, za ku tadda kaga ya zama wannan. So inda za ka sa sau 1000 kana so ka saka kai typing wani abu, ba zai yi ba, saboda ka yi disabling ɗinsa, ka sa shi gabaki ɗaya ya rufe. In kai ya rufe, ba za ka iya sa wani bayani a ciki ba. Ka ga wannan za ka iya sa cursor ɗinka yana ciki, amma shi wannan da muka sa mai disabled ya zama cewa ainihin ba za mu iya ainihin amfani da shi ba, saboda mun riga mun kulle shi. Sannan akwai wani attribute kuma mai mahimmanci wanda ake kira required. Shi required, idan ka sa gabaki ɗaya, duk wani field da ka sa mishi required attribute, to ba a isa a tsallake shi ba in ana cika wannan form ɗin. Duk ramin da aka saka masa required, ya zama dole ne sai ainihin an cika wannan ainihin ramin a cikin bayanai da za ka yi. Shi yasa idan kuna cika form, in ka tsallake kai filling ɗaya, kai filling biyu, kai filling uku, ka tsallake ka je ƙasa, sai ga wani gu ya sa maka ainihin required. Wato ya nuna maka ainihin dole ne in an sa mai required, sai ya nuna maka ka koma, baka gama cika ainihin form ɗinka ba, sai ka cika kafin za ka iya submitting. So wannan required ne. Misali, idan muka je text input ɗin nan, a text input mu je na ƙarshen nan, wancan da muka sa mai disable, bari mu buɗe shi saboda mu buɗe shi. Mukan buɗe shi yanzu, wannan mun buɗe shi wanda muka sa mishi disable. So na disable ɗin nan mun buɗe shi. So da muka zo a nan, za ka ga ainihin text, a gaban text ɗin sai muka sa mishi required. Ce mishi ainihin required ɗin nan, za ka tadda baka isa ka je ka yi submitting ba face ainihin sai ka cika shi. Idan refreshing, ga nan kaga ya buɗe. Yanzu misali a ce na yi checking wannan, idan nan na sa email, na sa ƙila asb@gmail.com. So misali sai na ce click in submitting, kaga ya koma ya ce "Please fill out this field." Wato ka koma na ɗayan nan ka cika shi, saboda baka cika na ɗayan ba. So duk inda kuke so yana da muhimmanci sai an cika kafin a je a yi submitting, a yi clicking submitting ya aiki, to sai ka sa mishi required. Idan ka sa mishi kalmar required ɗin nan, to zai zamana cewa dole sai an cika ainihin wannan field ɗin kafin mutum zai samu ya je gaba. Yana da muhimmanci a kula da required ɗin nan, yana da muhimmanci. Sai na gaba shine ainihin placeholder. Akwai attribute mai muhimmanci bayan required, shine placeholder. So required da placeholder. Shi kuma placeholder, idan ka sa shi, bayanin da ake buƙata a cikin ainihin wannan zai gabatar, amma za ka iya rubutu a kan shi. Misali, inda muka sa required ɗin nan, dole sai an cika shi. A gaba sai muka je muka ce ainihin placeholder. Muna sa placeholder zai buɗe mana. A cikin placeholder ɗin sai mu duba me muke nema. Ƙila a wajen mun ce first name. So mun ce first name. So kalmar first name da muka ce a wajen misali, so dole zai fito mana da ainihin first name a wajen a ciki.
Yanzu kun ga wannan name ɗin ba komai. In na refreshing, kaga ya bada alama ga abin da ake buƙata. Da zan sa, kaga a cikin name ya ce first name ake buƙata a wajen. Idan kuma na sa first, na zan typing first name ɗina, wannan rubutun za ka kamar akwai rubutu a wajen, amma ba rubutu a wajen, kawai dai manuniya ne, yana nuna maka abin da ya kamata ka saka a wajen. To da na zo na sa cursor ɗina, ku gani, in na zo ainihin Garba, kaga kawai ya share rubutun ba tare da ya nuna maka wannan rubutun na nan a wajen ba. To aikin placeholder kenan. Shi placeholder shi zai ainihin nuna maka, sai a ce ka sa kaza a nan wajen. Da ka zo dama yana nuna maka manuniya ce da irin bayanan da zaka shigar a wajen. To mutum na buƙatar placeholder, shi ma yana da mahimmancin gaske a kula da ainihin placeholder. Akwai wasu attributes gabaki ɗaya na form da ake amfani da su, kamar akwai action attribute, wanda ainihin me ake so form ɗin za a zartar da shi ta ɓangaren action. Misali, idan mutum ya sa action ɗin, zai cewa ainihin yana amfani da PHP ne a wajen, ko kuma ainihin akwai method da mutum zai amfani da su, ƙila method kala biyu, ko zai posting ne ko kuma mutum zai getting ne. Akwai ainihin post na ainihin get, akwai post na ainihin na akwai wanda zaka je da post, akwai wanda zaka je da get, wato post wanda zaka yi posting, get kuma wanda zaka kwaso bayanan da kake so ka ƙwaƙulo. Shi wannan mun zo gabaki ɗaya general ko project, a nan za mu yi amfani da waɗannan methods ɗin da ake amfani da shi, in PHP ne, in ma in .get za mu je da shi, ko kuma ainihin .post ne, za mu zaɓi wanda za mu zaɓa a cikin ainihin wannan ɓangaren idan mun zo shi. To a taƙaice dai, abu da ya shafi form, farko dai mun san yadda ake amfani da form. Za ka zo da tag ne na form, sannan ainihin HTML ɗin da za ka zo da shi na wannan, akwai na input da ke cikin ainihin form, ana amfani da shi ya kawo ainihin input ɗin. Za ka yi amfani da input number one, ka yi na text, ka shigar da bayani, akwai na radio button ƙarƙashin input, akwai checkbox, akwai ainihin wasu ma da yawa daga cikin wanda ba a ambata ba. Sannan mun yi magana akan yadda ake creating button, sannan ainihin a sa na in me kake so, na submit ne ko na menene da za ka yi gabaki ɗaya. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi ainihin form, wanda sauran bayanai zai zo idan muka yi CSS, saboda wajen designing da tsara form ɗin, a nan ne za mu ga aikin, nan ne aikin yake sosai, da exercise da yawa za su biyo baya. Za ku ga yanzu bana ba ku ainihin exercise ko project ko wani abu makamancin haka. Dalili da yasa, saboda ba mu yi CSS ba. Ina so sai mun gama ainihin designing, mun gama sanin ainihin HTML ɗin da kyau, sannan za mu zo mu shigo ainihin CSS, saboda mu riƙa haɗawa design ɗin ya fito da kyau. Sai tag na gaba wanda ke da muhimmanci, wannan shi ma darasi ne mai zaman kansa, saboda haka bari in deleting wannan gabaki ɗaya saboda shi in tsaida shi. To wannan ba wani abu ba ne face abin da ya shafi ainihin media, abin da ya shafi media, wato tag ɗin da za mu yi yau amfani da shi shine ainihin na video tag. So akwai tag na video wanda da na sa haka ɗin gabaki ɗaya zai bani dama ya buɗe min tag ɗina na bidiyon da nake buƙata, da source ɗin da zan je in nemo bidiyo ɗin, da autoplay, da waye waye da sauransu. Amma so wannan da yake yana automatic ne, so saboda haka bari in ciccire duk waƴannan bayanan, in bar shi a inda ya kamata ainihin mu tsaya ɗin kenan. Idan mun zo ƙarin bayani a kai, saboda haka za mu ga saura. Wato farko a ciki, in ka samu na tsohon wanda ake yayi ko kuma za ka yi manually, za ka tadda ainihin video video. So next, abin da ke tsakiya a cikin video tag da kake da shi shine menene? Shine source ɗin video ɗinka. So idan mutum na da ainihin source ɗinsa, so in na ga dama a nan yanzu in zan koma tsohon convention da ake da shi a daidai nan wajen, kawai zan iya kulle ainihin wannan ɗina, danna enter a nan wajen, sai in buɗe wani tag in nuna muku. So ina so in fito muku da abubuwan ƙarara ku gani cewa menene. Yanzu farko video, sannan mun kulle video, sai tsakiyan video abin da ake buƙata shine number one, akwai source. So source, dan na sa zan sa source, to source ga ya fitar mun. To a nan ne source ɗina nake buƙatar duk abin da nake buƙata na video na da bayanai da komai. Bari in cire type ɗin nan shine. So wannan a nan wajen shine nake buƙatar source ɗina na menene? Na video ɗina. Na cire video, na cire video, yanzu ga nan source ɗin bidiyon nake buƙata. So bari in ƙara cire wannan ainihin tag ɗin nan da ke nan wajen. So yanzu sai ka bincika, ka nemo source address ɗin bidiyon da kake da shi da kake so ka yi displaying, wanda in ka yi running ya zamana cewa ya nuna maka ainihin wannan bidiyo, kafin ka zo type ka nuna ainihin type ɗin bidiyon. So a namu da za mu yi yanzu, bari in checking wani bidiyo da nake da shi maybe a cikin system ɗina.
Idan na checking bidiyon ga ƙila shi.